Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ɗan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya, tana nuna maka ba ta son ka. Da za ka kira ta a waya ma sai ta ga dama ta ɗauka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ga dama ta fito. Ko kuma idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ga dama ta yi reply ɗinka. To kai kuma kana son budurwar nan taka, ka rasa yanda za ka yi. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka don ta so ka, don ta ƙaunace ka, don hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son budurwar nan taka, aurenta za ka yi. To amma sai ka fahimci ita budurwar taka ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja ma aji, tana jujjuya maka baya. Kai kuma kana son ta. To in har kana so ita ma budurwar taka ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so hankalinta da tunaninta ya dawo kanka, in har kana so son ka da ƙaunarka ya shiga cikin zuciyarta, to ka yi amfani da wannan sirri na mallaka akan budurwar taka. Ko kuma wani saurayin za ka samu yana soyayya da budurwar tasa, sai wani wanda ya fi ka kuɗi, ya fi ka waƴansu abubuwa na ƙyale-ƙyale na duniya, ya zo ya nuna yana son ta, sai ta karkata kansa. To in har kana so kai ɗin ta dawo kanka ta rabu da wancan, to ka yi amfani da wannan sirrin. Domin wannan fa sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske, sai dai in saurayi ba ka yi shi yanda aka faɗa ba. Amma in dai har ka yi wannan sirrin yadda aka faɗa, to fa za ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, da farko namiji saurayi idan kana so za ka yi wannan sirri, to za ka samo farar takarda ne, za ka samo tawada, za ka samo alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Za ka ga an buɗe abubuwa guda uku. To za ka saka sunanka a sama, za ka saka sunan budurwar taka a ƙasa a cikin abubuwa da aka bubbuɗa ɗin nan. To bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta sai dare ya yi kamar ƙarfe 1 na dare. Idan ƙarfe 1 dare ne ya sai ka tashi, sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwalan nan, sai ka zo za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan ka yi sallama za ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To bayan ka yi, sai ka ɗauko wannan layin da ka yi, sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura, To sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan ka faɗa wannan, sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim" iya nan. Yasin wal Qur'anil Hakim, Yasin wal Qur'anil Hakim, Yasin wal Qur'anil Hakim. Sai ka faɗa "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim da niyyar Allah budurwata wance", sai ka faɗi sunan budurwata ka, sai ka yi da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance, Allah ka mallaka mun budurwata wance. Allah ka juyo da hankalinta kaina, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta ya zuwa gare ni. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. To sai ka yi wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim 3000. To ana yin sa ne tsawon kwana 7. Yau ana yin sa tsawon kwana 7, kullum 3000 tsawon kwana 7. Kuma duk lokacin da za ka yi, sai ka yi sallar nafila na raka'a biyu. Kuma kowace raka'a za ka karanta Fatiha ne da Suratu Yasin. To sai shi kuma wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim 3000 kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji mata manya guda uku, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ka je jikin randa ta ƙasa sai ka binne ta. To in har ka yi haka, za ka ga yadda budurwarka hankalinta da tunaninta yanzu zai dawo kanka in sha Allah.